Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abbain Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Ummu take cewa ni dai lafiyata ƙalau, sai a yi ta ɗora min ciwo. Ta ƙare maganar da cuno baki. Yatsansa ya sa ya ɗalli bakin yadda za ta ji zafi. Saurin saka hannu ta yi ta ko dafe bakin, idonta na cika da ƙwalla. Ɗauke kansa ya yi daga gare ta ya fara ƙoƙarin fita. Cikin yaransa wani ya yi azamar buɗe ƙofar ya fice abinsa ba tare da ya bi ta kan Ummu Kulsum ba, da ta cika ta yi fam da haushinsa. Ganin ya fita sai ita ma aka buɗe mata ƙofar. Kunya sosai ta kama ta ganin wajen cike da jama'a. Sam ba ta yi tunanin haka ba, da tuni ta fito a motar nan. Yanzun fa wani sai ya ma yi tunanin wani abun suke yi. Ta ɗan kalli sashin da Aman ke gaisawa da mutane ta janye ido. Shaddar jikinsa ta yi masa kyau sosai. A koda yaushe ya saka manyan kaya sai su ƙara masa cikar haiba da kamala tare da wani girma na musamman. Tuni ita ma su Murja sun fito tarbar ta, kowa sai farin cikin ganin ta yake. Don sun san ko ba komai za ta jiƙa su da abin da Allah ya hore mata. A cikin gida mutane sai kallon ta ake, kowa burinsa ya yi mata ko da magana ne ta kula sa. Ummu Kulsum ta riga ta zama wutsiyar raƙumi a cikin ƙauyen Dilau da kewaye. Yanzun haka shirye-shiryen kafa wata ƙungiya take a ƙauyen domin taimakon karatun ƙananan yara da matan aure. Abin da ke ƙara burge mutane da Ummu, sam ba ta da girman kai, ga ta da sakin fuska wa jama'a. Ba ta nuna ƙyanƙyaminsu balle gudun abincin ƙauyen, idan ta zo komai ci take yi babu ruwanta. Yanzun haka tana ajiye gyale da handbag ca ta yi a ba ta tuwon dawa. Murja da ke mata wani kallon sama da ƙasa suka kwashe da dariya ita da Hadiza da Sa'ade. Hararsu ta yi cikin wasa, malamai lafiya? A'a, lafiya ƙalau. Cika aikin soja muke kallo. Cewar Azima da ita ma ke kwasar tata dariyar. Sam Ummu bata fahimce su ta ƙwala wa Mariya kira da ta ga ta gifta da tire an ɗora ruwa da kwanon shan ruwa sabo fil. Ita ma yanzu yaranta biyu. Shigowa Mariya ta tana faɗin na'am Anty Umma. Yi haƙuri zan zo mu gaisa, Baba ne ya sa ni aiki. Ke ni ba wannan ba, tuwon dawa nake so miyar kuka ko kuɓewa ɗanya. A samo yajin daddawa da man shanu. Na ga ta kaina Anty Umma. Wannan lissafin fa, to bara na kai ma Yaya Aman fura na dawo. To maza, idan ma babu man shanun a aika gidan Inna Laraba, na san ba za a rasa ba. Fita Mariya ta tana amsawa yayin da su Hadiza suka dasa sabuwar dariya. Wai ɗan tuwon dawan muka samo kenan? Lallai soja ba ka da dama. Sai yanzu Ummu Kulsum ta fahimci iskancin da suke mata, cikinta ta shafa tana yatsuna fuska. Oh, ku fa ba ku da man kai. Wai dama iskancin da kuke min kenan? To kuma sai ta kanku, ni ba ni da komai. Nusaiba ta yi mata gwalo tana faɗin haka ne kam ba ki da komai. Ganin ba su yarda ba ta share su aka koma tsokanar Hansatu da ke fama da tsohon ciki. Ummu na faɗin ya kamata ta huta haka nan, haihuwa bakwai, ai sai jininta ya gama ƙarewa. A haka Baba Yalwa ta shigo ma Ummu da tuwon dawa sai tururi yake. Umma ga tuwon, ga Ramatu can za ta soya miki man shanun. La Baba na saka ku aiki, maimakon ku bar Mariya ko Bilkisu yi. Dariya Baba Yalwa ta yi tana faɗin ina ni ina zama, na sani ko miji ne, dan ba na son kishiya ni ma soja nake so. Murmushi kawai Ummu ta yi, kunya na kama ta, shin ko dai wai cikin ne da ita, kowa sai jifanta da wannan kalma yake. Haka ma a wajen sunan su Bili. Ko da aka kawo man shanu sai ta miƙe ƙafafu ta ci ta yi nak abinta, suna ta hira da ‘'yan uwanta da suka ci kaɗan. Shakakin surutunsu ya sa har aka shafa fatihar ɗaurin aure ba su ji ba ma, zafi ya ishi Ummu. Ta miƙe tana faɗin waje za ta ta sha iska, dama zamanta ya sa duk suka taru, don haka kowa ya fito. Sai da suka wanke hannu sannan suka kafa dandalin sabuwar hira, kowa sai kallon Ummu Kulsum yake. Komai nata burge su yake, kallonta suke tamkar wata sabuwar halitta daban a cikinsu. Shi kam Aman, tun da aka ɗaura aure Baba ya sa aka kai su can shagon da ke soron wani maƙwabcinsu, saboda sanin shi ba mutum ba ne mai son yawan hayaniya. Wajen akwai sanyi kasancewar rufin ƙasa ne kuma sabon gini sosai, Aman ya ji daɗin hakan. Yana ciki abinsa su Abbas na daga waje zagaye da shi. Yara sai kallon su suke daga nesa. Hatta da manyan ma kwarjininsu ya cika idonsu.
Kowa dai ya san mu 'yan ƙauye da tsoron soja da ɗan sanda. Sai da za a yi sallah ne ya fito ya alwala a ƙofar gida. Mafi yawan mutane gani suke Umma Kulsum ta riga da ta yi nisan da sai dai a hange ta daga nesa. Mijinta abin sha'awa da burgewar kowa, ita ma haka komai nata a cike da burgewa. A cikin ƙananun maganganu na mata Umma Kulsum ta ji abin da ke faruwa na ɓatan Basiru da ya janyo wa iyayensa ciwo su duka saboda damuwar da suka tsinci kansu a ciki. Da farko ta so ta share zancen, amma kuma sai ta gaza hakan saboda har gobe tana ƙaunar iyayen Basiru. Dan sam ba su da laifi na komai a gare ta. Ba su suka hana ɗansu ya aure ta ba, hasali ma su ma sun shiga damuwa da rashin auren. Murja ta ja gefe tana tambayar ta me ke faruwa ne. Murja ta sauke numfashi tana gyara tsayuwa. Murja ta sauke numfashi tana gyara tsayuwa. Ai wallahi Umma, abin babu daɗi. Kin san dai halin garin nan, idan abu ya zo. Tun kana jin gaskiyar zance har ka ji an canza labarin. Kusan shekara 2 kenan babu Basiru, babu labarinsa. To da farko dai iyayen ba su damu ba sosai don kin san ya taɓa irin wannan ɓatan kusan shekara 5 ba a san inda yake ba. Sai daga baya kuma ya zo wai ashe ya bi matarsa ne, wai ko Faransa oho dai. To tun dai zuwan da ya yi ya ce sun dawo, tun da ya tafi bai sake zuwa ba. Da yake 'yar gidan gwamnan Katsina da ya sauka yake aure, Baba Ado ɗin. An ce suna ta zarya gidan an hana su ganinsa, sai daga bayan nan ne labari yake fitowa. Wai wani ya kashe aka kai shi prison. Amma fa a wuyan masu faɗa, tunda ni dai ba a gabana aka yi ba Alƙur'an. Sosai Umma ta girgiza da wannan batu, sai maimaita kalmar kisan take a ranta. Har ta cire zancen a ranta, sai kuma ta kasa daurewa. Ta yi gajeren saƙo ta tura ma Aman akan za ta je wani gida ta duba mara lafiya. Kusan mintuna 5 ya yi mata reply akan sai ta dawo, amma ta jira ko Abbas kaɗai ne ya zo ya kai ta. Sake tura masa saƙo ta yi akan ba sai Abbas ɗin ya kai ta ba, nan kusa ne. Ok kawai ya sake turo mata. Ita da Murja suka zari jiki suka fita zuwa gidan su Basiru. Hankalin Ummu Kulsum ya yi masifar tashi ganin yadda gidan su Basiru ya yi masifar lalacewa. Ba ta sake ruɗewa ba sai da suka shiga ciki suka ga halin da Inna da Baba ke ciki. Sai Talatu da ke jinyar su su duka biyun. Hawaye suka silalo ma Ummu Kulsum, fitowa ta yi ta kira Aman. Gaskiyar abin da ke faruwa ta zayyane masa. Da farko faɗa ya kama yi saboda jin wani kishi da takaicinta. Amma yadda take masa kuka da nuna masa ba abin da Basiru ya aikata zai duba ba, mutuncin iyayensa da tausayinsu. Yanke wayar ya yi ba tare da ya sake tanka mata ba. Umma ta tsira ma wayar ido, ranta na suya, tana son Aman. Amma wani lokacin murɗaɗɗen halinsa na ba ta haushi. Sam baka isa gane kansa ko yanke hukunci a kan halinsa ba. Idan ya so sauƙi ya maka, idan kuma ya murɗe ita kanta bata isa shawo kansa ba. Sai ya ga dama ya sauka da kansa. Ji ta yi kawai an rungume ta ta baya ana share mata hawaye. Ta yi saurin juyowa ta kalle sa, duk da ta ji ƙamshin turarensa sai dai bata yi zaton zai zo ba. Sai kawai ta faɗa ƙirjinsa. Ya rungume ta. Su Murja wannan lamari ya burge su, haka ma Yaya Auwalu da Hambali da suka masa rakiya zuwa gida. Sai sojojinsa da suka tako masa baya, don a ƙafa ya zo saboda an ce babu nisa, kuma yana son ganin gari shi ma. To kukan ya isa shagwaɓaɓɓiya, ki min iso. Hawaye ta share tana murmushi, ta sumbaci gefen kumatunsa kafin ta shige saboda rashin kunyar da ta yi gaban su Yaya Hambali da suka saki baki suna sake kallon su. Aman ko ko a jikinsa, don wajen ma ya shafa yana sauke numfashi kaɗan. Sai dai ya ƙi kallon kowa duk da ya san ba shi kaɗai ba ne a wajen. Mintuna kaɗan Ummu Kulsum ta fito, nuni ta yi masa ya shigo, tana gaba yana biye har cikin gidan. Shi kansa jikinsa ya yi sanyi da ganin halin da tsoffin suke ciki. Yadda Talatuwa ta sake masa bayani tana kuka sai zuciyarsa ta karye. A take ya ce Talatuwa ta shirya su Baba, yanzun nan za su wuce da su KD asibiti. A tare suka fito shi da Ummu Kulsum daga gidan, tafiya suke a jere da juna, kowa fuska cike da damuwa. Sai kallon sa ake, yayin da tuni har zance ya fara fitowa don suna isowa ma su Murja suka fara baza maganar cikin 'yan biki. Sai saka masu Ummu Kulsum albarka ake yi, maimakon 5 PM da suka shirya komawa sai ta canza zani. A lokacin suka wuce da su Inna da aka fitar ranga-ranga daga gidan. Talatuwa na ta sharar ƙwalla. Sun taho jama'ar Dilau na sake jinjina dattako da kyakkyawar zuciya irin ta Ummu Kulsum da mijinta. Zance. Kafin ka ce mai gari ya fara ɗaukar zance har da masu cewa Aman a take ya ma gwamna waya wai a saki Basiru. Kai ƙauye akwai iya canza zance. Taimakon gaggawa aka shiga ba ma Baba da Inna, duk da Ummu Kulsum ba ta da isasshiyar lafiya ita ma haka ta daure. Sai da Aman ya ga ta yi laushi da yawa ya ja hannunta suka bar asibitin. Bayan ya bar yaransa biyu tare da Talatuwa a kan duk abin da ake buƙata su yi.
Ba gida suka wuce ba, kiran Ummi Aman ya yi ya tabbatar tana asibitin. Abin ya ba wa Ummu haushi. Wai don me Aman zai kira Ummi ya ce zai zo a duba ta? Ko ma kunyar Ummi ba zai ji ba kenan? Shi dai bai tanka ba don wannan saurin fushin nata shi kam zuwa yanzu ya fara mata uzuri a kansa. Gwajin farko da Ummi ta yi wa Ummu Kulsum aka gano ciki ɗan wata 2 maƙale a mararta. Kasa motsi Ummu Kulsum ta yi, don ita ko kaɗan ba ta yi tunanin cewar maganar mutane na batun cikin gaskiya ba ne ba. Ca take surutu ne kawai. Ummi na fita fuskar ta washe da murmushi, Aman ya jawo Ummu Kulsum jikinsa. Ya hau kissing ɗinta, ya ma rasa yadda zai misalta farin cikinsa a yau. Shi ma zai zama uba. Allah ya yi masa kyautar abin da babu mai baka shi a faɗin duniya. Kuɗi ko mulki ballantana gata. Abu ya yi daɗi kafin ka ce mai zance ya baje dangi, musamman da suka koma gida. Mamsi sai nan nan take da Ummu Kulsum tamkar za ta maida ta ciki. Shi kansa Dad yana cikin farin ciki matuƙa. Allah ya amsa addu'arsa kenan. Don kullum fatansa kenan da addu'arsa Allah ya ba mu su Fodiyarsa rabo su ma. To ga shi ya zo lokacin da ba a yi zato ba. Tun da zancen cikin nan ya fito, tattalin da Aman ke ma Ummu Kulsum sai ya ninku. Motsi kaɗan hannunsa na kan cikinta. Ita har ma sai ta fara fushi wai kowa har ya fara daina son ta. Duk dauriyar Aman akan kar ya yi dariya sai ya kasa, sai da ya murmusa saboda ya fahimci ita fa tsakaninta ga Allah take kuka akan an fi son cikin yanzu fiye da ita. Allah idan baki min shiru ba murƙushe ki zan yi. Bar ganin baki da lafiya. Muƙut ta haɗiye hawayenta saboda a 'yan kwanakin nan babu abin da ta fi gudu irin Aman ya ce zai kwanta da ita. Ya yi murmushi yana miƙewa ya nufi bayi, dama wanka zai yi. Tun a daren Aman ya fara bincike akan komai na mahaifin Minal da ita kanta Minal ɗin. Ita ma Ummu Kulsum ta fara barci ya fi ƙarfinta, dole ta ajiye ta ɓingire barci. Aman ya yi guntun murmushi yana ɗaukar laptop ɗinta ya duba abin da ta samu ita ma. Ya daɗe bai yi barci ba. Washegari kuma tun da safe Ummu Kulsum ta roƙe sa akan ya bar ta ta fita wani waje. Bai hana ta ba, sai dai ya haɗa ta da Abbas. Sai da suka fara biyawa asibiti ta ga yanayin jikin Baba da Inna, sannan ta kuma sake ma Talatuwa wasu tambayoyi kafin ta fice. Ita ta amshi driving ɗin a hannun Abbas tana bin adres ɗin da ta samu da taimakon ɗan gidan Innar Basiru na Zaria. Dan a waya ta kira sa suka yi magana, shi ma ta ce komai yake ya zo KD a yau. Dan tana son ta binciko komai da wuri tunda ta san za ta koma Lagos da wuri saboda tarin ayyukan da ke kanta. Ummu Kulsum ta ɗan sha wahala wajen abin da ta je nema, har sai da Aman ya ma kira ta yana ta faɗa akan ta dawo gida haka nan. Tunda ya san ita ma ba wani lafiya ne cikakkiya da ita ba. So take ta lallaɓa shi akan case ɗin nan, don haka bata ja ba ta sa Abbas ya tuƙo ta ya maido ta gida. Tana dawowa kuwa ta kwanta saboda zazzaɓin da ya rufe ta ruf. Hakan ya sake ɗaga hankalin Aman, ga shi a yau yake son komawa Abuja. Ya san kuma ba za ta yarda ta bi sa ba a yayin da dukkan hankalinta ya raja'a a kan wannan zancen na Basiru. Su Inna suna samun kulawa ta musamman, don haka a cikin sati ɗaya kacal suka murmure, sai dai damuwar rashin ɗansu. Kuma yadda suka ga Ummu Kulsum da Aman har ma da Dad da Abba da suka shiga cikin zancen, su ma sai suke ƙawaicin dannewa a gabansu. Har su Ummu Kulsum suka cinye sati ukun da za su yi babu wani labari game da Basiru. Dole suka tarkata suka koma don tana da cases a gabanta da suke shari'a a kansu. Ga laulayin ciki da dauriya kawai take yi kasancewar ta jaruma. Da kuma son aikinta da ta ƙwallafa ma rai, don duk wanda Ummu Kulsum za ka ga ta kare a gaban alƙali, to ka tabbata shi aka zalunta. Sannan kuma talaka ne mara ƙarfi, shi ya sa abokan aikinta lauyoyi da yawa ke jin haushinta. Ga shi kuma Allah ya ba ta ƙwazon aiki da jajircewa, sannan ba ta da tsoro sam. A ƙanƙanin lokacin da ta fara aiki har sunanta ya fara shiga bakunan lauyoyi da mutane. Karanta ya fara kai tsaiko wajen karawa da manyan lauyoyin da ake shakkar haɗa shari'a da su. Ta fara ajiye tarihin nasarori. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.